Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'Yar Zaman Wanka wanda Maman Afra ta wallafa. In na ce gaba ɗaya da jikinta ya ɗauki karkarwa, musamman da ta ji Hajiya Amina ta ce wai wasu macizai ake haifar su, ɗayan kuma mutum. Ta ce, "Kai jama'a, shi kuma irin tasa baiwar kenan." Hajiya Amina ta ce, "Wallahi sai ma kin buɗe kin gani da idanunki. Kin san an ce gani ya kori ji." Daidai nan Imrana ya dawo riƙe da ledoji a hannunsa, amma inna ba wai ta ledojin take yi ba. Duk da kwaɗayinta kuwa da son abin duniya, sai ta ji duk bata cikin nutsuwarta. Ta ce, "O ni azumi, bar ni in mutu maza su kai ni ba mata ba. Ai idan kika ganna a lahira kai na akai." Ta faɗa tana ɗaukar Husaini ta miƙa wa mama, ta ɗauki Hassan ɗin hannunta na karkarwa har yaron ya so kuɓucewa ya faɗi. "Haba inna, ya zaki garaje akan jaririn da aka haifa yanzu?" Imran ya faɗa a fusace don yanayin yadda innar ta miƙo yaron tamkar wacce ta riƙo kashi. "Jakar uban nan kai yasa. Kaga ɗan malafar uba, ashe dama kana magana rainin hankali ne yasa kake maƙe murya kamar ka haɗi rariyar tankaɗe. To duka na zaka yi da ka hayayyako mu? Yawa ma ya sani ko haka bayan ka yake irin na maciji? Wa ma ya sani ko kai yaron ya gado? Na san ko haka naka bayan yake, wannan yarinyar Halimatu ba za ta faɗa ba, domin kaf dangin mu babu masu fatar macizai." "Me kika ce?" Imran ya tambaya yana kafe ta da idanunsa da suka yi masa jajar, dan da a ce matar nan ba ta da haɗi da matarsa, wallahi da sai ya shuka mata tsiya, tunda ita bata san annabi ya faku ba. "Yoni kwa me nace? Abinda wancan yace shi nace, kirarin mai tsoro." Cewar inna tana kawar da kai gefe. Hajiya kuwa ta kasa farta komai don yadda innar ta jangubar da yaron tamkar ɗan mutum mutumi ba wai ɗan mutum ba. "Ina ƴan uwan Sadiya Abdulsamad wacce ta haifi ƴan biyu ɗazu?" Wata nurse da ke tsaye ta faɗa tana daga tsaye kan barandar ɗakin haihuwar. Sai wani yatsuna take tana taɓe baki. "Ga mu nan," cewar Ashraf tana miƙewa. "Haba Ashrafa, ba kya barin in ba ta amsa daidai da ita? In ban da raini ta kalle mu, duk mun haifi uwarta ma mun yi jika da ita, amma ta wani mele baki wai tana faɗin ina ƴan uwan Sa'adiya." Inna ta faɗa tana gwada maganar matashiyar. Wani kallo nurse ɗin ta watsa wa inna ta ce, ta farka tana buƙatar mutum ɗaya ya zo don sallamar ta ma za a yi idan babu matsala. Ta faɗa tana gyara hijabinta da yake iyaka faɗarta. "Bismillahi, ku bari in je tunda ni kaɗai ce ban ganta ba. Ku duk a nan na same ku," Inna ta faɗa tana miƙewa ta gyara ɗaurin zaninta tare da ɗan kwali ta daidaita mayafinta. "Haba tsohuwa, ya ana neman masu ɗan gwaɓi-gwaɓi za ki taso bayan ke ma da za a taimaka miki kina buƙatar taimakon. Ta ya za a yi ki taimaki wani?" Ta faɗa tana wani yatsuna. "Ke ki kiyaye ni fa, da ganin ki ko auren faru baki da shi, amma sai a ɗauke ku aiki saboda kun yi karatun masu jajayen kunne. Ko kuke karɓar haihuwa kafin ku je gidan miji kun gama haddace komai. Kun san ta yaya ake haihuwar har ku ɗinke su tamkar wata ƙwarya. To ni nan har ungozomanci na ya ƙauyen mu," ta faɗa tana hawa kan barandar da za ta sada ta ɗakin haihuwar. "Inna, don Allah ki bari mama ko Hajiya su je mana. Ke fa ko ɗakin baki sani ba," Ashraf ta faɗa tana cewa. "Ke rufe min baki, matambayi ai baya bata. Zan tambaya kuma ma Allah na tuba, ko daga bacci na tashi ai ba zan kasa shaida Halima ba. Duk dubawa zan yi har in ganta. Ke ɗin da gulma ajali in ba a yi ba ki mutu." Ta faɗa tana wani gatsinan gefen hanci. "Ki bari mama ta je," cewar Imran lokacin da ya ajiye ledojin hannunsa ya nufo wajen innar don ya ɗan bata baki. Dan shi akan matar nan zai iya yin komai ko da baya so. Mama kuwa ranta idan yayi dubu ya ɓaci. Ji take yi da ma bata sanar da inna Sadiya na naƙuda ba, da yanzu duk haka bata faru ba. Ta rasa bakin magana, tana da kara, bare kuma 'yar fari ce Sadiya a wajenta, kuma inna sarika ce a wajenta. Ko da kuwa ɗanta baya raye ai uwa ce a wurinta. Bare kuma Hajiya ita me za ta ce tun daga ba daga ɓangaren ta inna take ba. "Lallai Imrana, to wallahi in na kuma ganin bakinka a kunshe kamar wani balango a takarda. Tunda har kana magana, kai da kake da aiki jajawar a gabanka, to an haifa maka 'ya'ya biyu. Ai yanzu kamata ya a ce kana kasuwa siyo sadakin gado. Sai ka tsaya kana shiga sharo ba shanu," ta faɗa tana yin gaba, ta bar shi tsaye baki sake. Tana shigewa ɗakin nurse ɗin ta ce, "Mutum ɗaya ya taho, don wannan babu abin da za ta iya idan ba surutu ba." "To, mun gode, ki yi haƙuri, kin san tsofaffin nan sai a hankali." Hajiya ta baiwa Ashraf Hassan ta faɗa tana tahowa don zuwa wajen Sadiya, ganin mama tana yi wa inna kara ba za ta bi ta ba. Ashe inna tsayawa ta yi bata tafi ba, don haka nurse ɗin na shiga ɗakin ta ganta a tsaye a hanyar shiga ɗakin, don akwai tazara zuwa inda masu haihuwan suke. "Yar nan an buga da mu an bar mu," inna ta faɗa tana yar dariya. "Nonsense," cewar matashiyar tana jan tsaki ta juya abinta. "Uwa ki ce Nosi, wallahi ba dai ni ba."
'Yar karera kawai da kanta tun na haihuwa. Ai duk da ban san abin da kika faɗa ba, yanayin yadda kika yi maganar da kuma yadda kika yi tsaki, na san ba abin arziki ba ne. To wallahi aniyar ki ta biki. Ganin Hajiya ta taho yasa ta yi shiru, haka ta bi bayan Hajiyar suka tafi har suka je ɗakin. Suna shiga ɗakin, gadaje ne sun kai 30 da yake ɗakin hutu ne inda ake ajiye masu haihuwa bayan sun haihu. Shi asalin cikin ɗakin da ake haihuwar yana daga ciki, amma ana iya jiyo ihun masu haihuwar da ke naƙuda saboda kusa ne, ƙofa ce kawai ta raba. Ke, rufe wa mutane baki, lokacin da kika je kika yi cikin, wane ne ya raka ki wajen mijin? To yanzu ma haka zaki sha wahalar ki keke kaɗai, cewar Inna cikin ɗaga murya, jin wata mai naƙuda ta daddage tana ihu tana cewa a kawo mata agaji. Kowa binta yake da kallo, wasu kuma na dariya. Sannun ku kunji, sannun ku da ƙoƙari, yau kowa ta san yadda ta zo duniya da irin rigiji gabjin da uwarta ta yi lokacin haihuwarta. Da waɗanda yau ne suka yi na fari, da kuma waɗanda sakewa suka yi, sai a wasa haƙora kuma domin cin sadakin gado. Wai tana nufin ragon suna, haka Inna ta faɗa tana buɗe murya. Sai faɗa wa matan da ke wurin take yi, su kuwa mai za su yi in ba dariya ba. Hajiya kuwa gadon Sadiya ta wuce ta bar Inna tana faman zance. Kallon nas ɗin Inna ta yi, ganin tana darawa akan maganar da Inna ta yi, Inna ta mele baki ta ce, "To fa, har da suka za a cin danko?" Bata jira cewar nas ɗin ba ta wuce gadon Sadiya, tun kafin ta ƙarasa ta fara rafka uban salati tana cewa, "Wayyo Allah na, sannu Halimatu Sa'adiya, sannu kin ji?" Wani uban bugawa ƙirjin Sadiya yayi da ta ga Inna. Na shige su, mai Inna ta zo yi kuma daga haihuwar, ba dai ta zo ba ne har suna. Idan kuwa haka ne to tabbas akwai matsala, don ta san kafin ranar sunan nan sai ta ginshi kowa. Ta faɗa a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce, "Ikon Allah ya wuce mamaki sai kallo. Yanzu ke ma Halimatu halin mijin naki kika koya, magana kamar mutum baya so, ni na kasa ganewa, gayu ne hakan ko kuwa rainin hankali, a ce Allah ya tsaga maka baki dan kake magana amma kake tauyewa baki haƙƙinsa." Ina ta faɗa a lokacin take ƙarasowa ta sami gefen gadon ta zauna, da yake Halimar ma a zaune take ta jingina da filo. Shiru Sadiyar ta yi bata ce komai ba. To ni in baki so zuwa na ba, in tashi baki alaikum in koma inda na fito. Dama dan ke zan yi, dan kuma ɗana marigayi. Ai dai yau kin ɗanɗana haihuwar kin ji, kin bambance tsakanin aya da tsakuwa, kin kuma ƙara sanin muhimmancin 'ya'ya a wajen iyayensu da na iyaye a wajen 'ya'ya ma baki ɗaya. Ni ban ce ba Inna. A'a, in ma ba kya so ai faɗa zaki, dama abu ɗaya ne ya kawo ni, amma kuma yanzu ya zama biyu. Zuwa nai in miki barka in miki jaje duk a tare. Jaje kuma Inna? Yau jaje mana. Barkar Husaini zan miki sai kuma in miki jajen Hassan. Ai Inna bata ƙarasa ba sai Sadiya ta fashe da wani irin kuka mai cin rai, dan ita zatanta Hassan ɗin mutuwa yayi. Haba Inna, ya zaki saka ta kuka? Hajiya Amina da take haɗa wa Sadiya shayi dan ta sha ta ji ƙarfin jikinta ta faɗa cikin fusata, dan abin na Inna ya fara wuce gona da iri. Yo ba dole in mata jaje ba, wannan yaro da fatar bayansa take ta maciji ai abin a jajanta ne, ko ba haka ba bayan Allah, ta faɗa tana kallon mutanen ɗakin da wasu hankalinsu ke kansu. Babu wanda ya ce wani abu, wanda ta ba su dariya dai sun ɗan dara a ɓoye, wanda kuma ta ba su haushi sun ji. Dafe kai Sadiya ta yi tare da sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya, jin ba mutuwa yayi ba, don ita sosai take jin san Hassan ɗin har ya fi Husainin ma saboda baiwar da ke tare da shi. Shi yasa aka hana ki shigowa, amma kika shigo, dama na san in banda surutu babu abin da zaki zo ki. Nurse ɗin nan da ta taso daga kujerarta da aka tanada domin su ta faɗa lokacin take ƙarasowa wajen gadon domin yi wa Sadiya allura. Hajiya ko jin abin da Inna ta ce sai ta ce, "Allah ya kyauta." Tana gama shan shayin aka yi mata allura, Inna dai bata ƙara yin magana ba har Sadiya ta tashi suka je wurin nurse ɗin ta rubuta musu sallama tare da magungunan da za a siya. Da yake ba su da kaya a ɗakin sai kawai kayan shayin Hajiya ta ɗauko suka taho. Inna na yi wa 'yan ɗakin sallama tana ɗaɗɗaga hannu, masu dariya suna yi, ita kam ko a jikinta don ita iya gaskiyarta take komai ba don wani abu ba. Tafiyar da Sadiya ke yi ce Inna da ke bin bayanta ta lura da hakan yasa ta ce, "Halima, wannan tafiyar tatatan da kike yi fa sai ka ce wata wacce aka yi wa shayi?" Haba Inna, yo wanda ya haihu har a haɗa shi da ɗan shayi, ai haihuwa ta fi gaban wasa, bare ita da ta haifi tagwaye kuma ɗinki uku aka yi mata a waje, daga ciki kuwa guda huɗu aka yi mata, dan bayan an ƙara ta, ta sake ƙaruwa da kanta, shi yasa take tafiya haka. Halima, ɗinki bakwai kenan aka yi miki sai ka ce wata ƙwarya? Yo ki ce min Sa'adiya babu bayani, yanzu Imrana zai daina rawar kan nan a kanki. Tun da dai duk an miki faci a jiki, shi ko namiji dama wannan wurin yake wa. Da an ce babu, to ke kuwa mace kin kaɗe a wurinsa har ganyenki don wata zai nema ya aura.
Faci fa Inna, sai ka ce wata tayar keke. Hajiya Amina da ta dakata da tafiya ta faɗa tana kallon Inna. Yome marabar damba da faɗa Amina, da bakin ki fa kika ce ɗinki har bakwai aka yi mata. To ai kuwa bagwaruwa ma ba ta iya wannan aikin ba. Kunya ce da haushi suka kama Sadiya na abin da Inna ke mata a gaban surukarta. Idanunta suka cicciko da ƙwalla har suka fito babu wanda ya ƙara magana. Inna kuwa sai taɓe baki take yi abinta. Suna fitowa suka samu an sanya komai a motar abokin Imran wanda Imranan ya kira domin ya maida su gida. Inna tana hango Imrana a zuciyarta ta ce, wannan ai shine sauna kira mana shashasha in kaga sakare ku taho tare. Wato dai har yanzu bai tafi neman sadakin gadon ba ko? Kar dai a ce ba zai yi wa yaran nan yanka ba. Amma ko idan haka ne da Imrana ya cuce ni. Ya jawo min abin faɗa a ƙauyenmu. Yo me zan ce idan na gama zaman wankan? Zan koma ƙauye babu naman suna ne? San a yi da ni cewar ba a yi wa jika ta yanka ba? Ni da nufi na idan an bani ƙashina in sanya shi a cikin mai don kar ya lalace, amma ni ban ga yaron nan yana da niyya ba. Ta faɗa a zuciyarta lokacin da suka ƙaraso wajen motar. Mama na riƙe da Husaini, sai Sadiya, sai Hajiya riƙe da Hassan wanda suka karɓa yanzu a hannun Ashraf. Su ne suka shiga baya, Ashraf kuma tana gidan gaba. Imrana kuwa dama a mashin ɗinsa zai tafi. Inna, can zaki shiga fa. Hajiya ta faɗa ganin Inna tana wani kalle-kalle. Haba Amina, ai ban ce miki ban sani ba. Ko kina nufin a ɗan sahu zan koma? Ai wallahi ko babu guri sai dai ɗaya daga cikin ku ta haƙura ni in shiga. Ta faɗa tana shiga gidan gaba kusa da Ashraf. Bayan Imrana ya rufe musu ƙofar yana jin haushin Inna. Abid kuwa abokin Imran sai dariya yake yi abinsa don sosai yanda Inna ke magana ya bashi dariya. Ya daɗe yana jin labarin ta wajen Imran idan ta zo gidansa, wai baya son matar, takura masa take yi. Sai kuma ɗazu da yake bashi labarin zuwanta a waya. Sai yau dai Allah ya sa ya ga Inna da idansa. Tunda suka hau kan titi take kalle-kalle abinta babu wanda ya ce wani abu. Zuwa can ta ce, "Oh, yau aini na ga ta kaina da na biyo Imrana, ko kallon titi ban samu na yi ba. Yoni da lokacin ma ina zaman garin nan ko unguwa za ni idan ba wani nisan a zo a gani gare ta ba, bana hawa abin hawa, da kafata nake yawo. Yo in a kafa ne sai ka gama kallon gidaje masu kyau da abubuwa a hanya, amma idan a abin hawa ne sai dai kake ganin wulgawar su wulwul." Ta faɗa tana taɓe baki, babu wanda ya tanka ta sai Abid da ke tuƙi sa yana darawa abinsa. Ta ce, "Yaro, ya sunanka?" Ta tambaya tana ɗan gyara murya yanda zai ji. Abid ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa yana kuma jiran mai zai biyo baya don ya tabbatar sai ta masa kwaskwarima a sunan kamar yadda Imran ya ce ta jagwalgwala masa sunansa wai Imrana. Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. Abid kuma, ka dai ce Abida, wato sunan mata kawai aka sanya maka. Sosai Abid yake dariya. Ka yi dariya mana ɗan nan, a rasa sunan da za a sanya maka sai sunan mata. Har lokacin dariya yake yi. A haka suka gangara har hanyar da za ta sada su da gidan Sadiya. Ana cikin tafiya aka zo gidan da Imran ya shiga wajen abokinsa. Ai kuwa idanun Inna suka sauka akan abokin Imran ɗin da ke tsaye yana latsa waya, lokacin yana sanye da riga da wando na yadi. "Abida, ka ga wancan wanda ya ɗago maka hannu?" "Na gan shi Inna, kin san shi ne?" "Yo ina fa na san shi, ɗazu ne dai da abokinka kurma Imrana ya shiga gidan karɓar zaitun, ni duk tunani na asibitin ne, ka san shi ba bayani yake wa mutane ba, ai kuwa na bi bayansa na shiga ɗakin, ka ga wannan kana ganin sa dai yanzu cikin shigar kamala ko? To wallahi idan ka gan shi a cikin gida wasarere yake zama jiki babu kintsi." "Ƙazami ne kenan Inna." "Asha, wani irin ƙazanta, haka dai yake zama jiki babu kintsi, ni na san abin da na gani ɗazu." Ta faɗa tana jan bakinta ta yi shiru, ganin bai harbo jirginta ba, ita kuma ba ta so ta yi ɓaram-ɓarama shi yasa kawai ta yi shiru abinta. A daidai ƙofar gidan ya tsayar da motar, kowa ya fito, Ashraf da Imrana ya baiwa makullin gidan ta buɗe suka fara fito da kayan ita da Abid. Haka ta kwasa, Abid ya ɗauki wasu. Kowa ya fara shigowa gidan, da mamaki kowa ke kallon katuwar bakon da ke shaƙe da kaya, sai suka fara tunanin ko Imran ne ya siyo kayan jarirai, amma banda Sadiya da ta san cewa sun sayi komai na haihuwa, don dama tun lokacin da aka yi mata scanning aka sanar da su 'yan biyu ne. "Allah sarki jakata, ki yafe min, wallahi abubuwa sun sha kaina, na bar ki dukkin sha sanyi a wofi. Kuma ma ai da laifin wannan ja'irin yaron Imrana, yana jin san da na janyo ki, amma dan mugun hali ya rufe ƙofar ɗakin ban samu na shiga da ke ba." Inna ta faɗa tana kama makamar da ke jikin jakar. Abid kuwa mai zai yi in ba dariya ba, wai jaka ake cewa tana shan sanyi. "Inna, wai kina nufin jakar ki ce wannan?" Ashraf ta jefa wa Inna tambayar da mamaki. Sadiya kuwa tuni ta buɗe ɗakin da ta kalli makullin wajen Ashraf ta shige ɗaki. Mama da Hajiya ma baya suka mara musu. "To ta uwa ki ce in ba tawa ba, wato kun raina mutanen ƙauye ko gani kuke yi mu ba za mu iya siyan jakar nan ba."
To ta wace na siye ta tun lokacin tana jaka 6.5, ba yanzu da farashinta ya faɗi ba. Ni fa ina nufin kayan da kika kwaso a cikinta, ba wai tsadar jakar ba. Me za ki yi da kaya har cikin jakar nan? Tunanin Ashraf kar inna ta ce sati guda za ta yi sai an yi suna. Da kuwa sun banu, ikon Allah, haka fa malam ya ta tsiye ni wai ina za ni da kaya haka kamar wanda zan yi ƙaura. Yo Allah na tuba, kwana 40 nan ne ga lokacin sanyin nan, hatta bargona sai da na ɗauko saboda Imrana mai mugun hali ne. Ta faɗa tana zage zip ɗin. Ai kuwa ta yi ido huɗu da abin sallarta, wani salati ta rafka ta ce, "O ni azumi, zuwa birni yau bai min rana ba. Yo ina daɗi an manta da faɗar Ubangiji, ashe duk abin nan da ake yi ban yi sallah ba, ba azahar ba la'asar, ga magariba ta kawo kai." Ta faɗa tana janyo abin sallar daga ciki. Wai inna, kwana 40 ɗin me zaki yi da kaya niki-niki haka har da su bargo? Cewar Ashraf tana kallon inna. Abid kuwa har riƙe ciki yake yi dan tuni harbo jirgin inna. Lallai akwai drama a gidan nan, ya faɗa a ransa yana ƙara darawa. Ashraf dai baki sake take kallon inna don ita ta gane manufarta, kawai dai so take yi innar ta amsa da bakinta don ta ƙara tabbatarwa. Kaji yarinya da tambayar kwakwa. Yo me bako a nan da baki fahimta ba, zaman wanka na zo yi wa jikata mana. Inna ta faɗa hakan hankalinta kwance, hakan yayi daidai da shigowar Imrana da ya ji maganar inna tamkar saukar arada a kunnuwansa, har wani amsa kowa maganar ta yi masa a kunne, sakin ledar maganin hannunsa ya yi wacce ya biya wani kemis ya siyo. Zaman wanka, Imran ya tambaya a fusace. Eh, zaman wanka mana, ko a kanka zan zauna ne da ka wani hayayyako min kamar wani ubana? Ko dai da duka zaka hauni ne Imrana? Ina ta miƙe tsaye daga durƙusan da ta yi tana riƙe da sallayarta. Haba inna, wai me yasa kike haka ne? Yaya Imrana fa kamar sarki yake a wajenki. Cewar Ashraf kamar ta saki kuka ganin abin da take yi wa Imran din a gaban abokinsa. Gashi mahaifiyarsa a gidan amma inna duk bata gansu ba. Kin je jina kira ki sau uku ko? To wallahi ki fita daga sabgata. Ko ke ce uwata mai daddawa da zaki takura min, to ko uwarki Rakiya ta yi kaɗan ta ce za ta sa ni a gaba kan abin da ban yi niyya ba. Wani takaici ne ya sanya Ashraf juyawa da sauri ta shige ɗaki. Imran kuwa juyawa ya fice daga gidan. Abid da ya juya yana kunshe dariyarsa zai mara wa Imran baya, ta ce kai ya kaɗan nan, yo kai sunan naka ne wahalar faɗa gare shi, ka ce ba Abida ba, to koma dai menene, zo ka ɗaukar min jakar nan ka shigar min da ita ɗaki, don babu dalilin da zai sa ta ƙara zama a waje sanyin duniya ya ƙare a kanta. Ta faɗa tana haɗa mayafinta da abin sallar ta rataye akan igiya. To inna. Abid dai ba shi da zaɓi sai bin umarninta. Haka ya ɗauki jakar ya shiga da ita ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Hajiya ce ta amsa masa. Shi ma ganin duk sun yi jugum-jugum sai bai ce komai ba, ya ajiye jakar ya fita. Su duka suka bi jakar da kallo, suna jinjina ƙoƙari irin na inna don ba sa ce wauta ba. Banɗaki ta wuce ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa sallayarta a waje ta shiga gabatar da sallolin da ake binta. Tana sallar amma kunnenta a ɗaki. A can cikin ɗaki kuwa Hajiya ce ta katse shirin da cewa an kawo tukunyar dafa ruwan wanka babba irin wacce ake dafa abincin gidan suna, ga ta can a waje, kuma itace duk suna nan. Dama yanda muka tsara da Imran cewa tunda gidana babu nisa da sassafe zan ke zuwa ina ɗora ruwan wanka in wanke jarirai. Ita kuma Ashraf take zuwa tana wuni. Shi kuma ya ce zai kwana da su, amma yanzu tunda inna ta zo zaman wanka sai a ruguje wannan tsarin. Ta faɗa tana kallon mama da gaba ɗaya damuwarta ta bayyana a fili ƙarara. Haba Hajiya, ya zaki ce haka bayan ga tsarin da aka yi, kin san dai gidan nan ciki da falo ne kawai. To shin a ina inna za ta zauna? Cewar Ashraf cikin sanyin murya. A gidan uwa ki zan kwana. Nace a cinyar uwa ki zan kwana Ashrafa, wato ma saboda rashin ta ido har zama kuke ku yi da ni ko? Allah na tuba, nawa ne kwana 40, kwanci tashi asaran mai rayuwa, kamar fa yau ne za su ƙare, banda abun kuma yarinyar da ta haifi 'ya'ya guda biyu. Ai kamata yayi a yi wa Hassan 40 ɗinsa daban, ta Husaini ma daban, amma shine kuka zauna kuna ɗaya biyu. To ni nan gani nan bari fatar tumfafiya ko sama da ƙasa za su haɗe, babu yanda za a yi in fasa zaman wankan nan. Inna da idar da sallar ta kenan ta faɗa tana tsaye a bakin ƙofa. Dama tana sallar amma kunnuwanta a wajen su Hajiya yake. Don ta ji waye mai son ta zauna, waye kuma wanda baya goyon bayan zamanta a gidan nan. Allah ya baki haƙuri inna. Wannan fatsari ne da aka yi tun kafin a san da zuwanki aka yanke wannan maganar. In ma ba a san da zuwa na ba ai yanzu an sani. Kuma ita Asharafa da take cewa ciki da falo ne a gidan, menene aibu? Tunda har ciki biyu ne, wato ɗakuna biyu, shi Imrana ya ɗauki ɗaya, mu ma mu ɗauki guda ɗaya ni da mai jego da jarirai. Ke koma ciki ɗaya ne a gidan nan, sai dai muke yin kai da ƙafa da Imranan ehe.
Sadiya jin maganganun Inna suka tuna mata da maganar Imran lokacin tana da tsohon ciki. Ni fa wallahi ban san wannan al'adar da ake yi wa mace idan ta haihu ta zaman wanka, saboda bana son abin da zai raba ni da ke ko na sakan guda ne. Bare ma ba mu da wadatattun ɗakunan da za a zo gidan nan a ce za a zauna. Ni zan ke muku komai ke da jariri daga magariba zuwa wayewar gari. Da safe Hajiya tunda tana kusa sai ta zo ta yi musu wanka, ta yi miki abin da ya dace. In ya so Ashraf sai ta dinga zuwa tana wuni tana taya ki girki ko? Halima, kin ci wake da shinkafarki? Ta katse wa Sadiya tunani tana karasowa kusa da ita, ta zauna. Wani takaici ne ya tare mata zuciya ganin Sadiya ta ƙyale ta. Ta ce, "O ni azumi, ina ji ina gani an kashe tsohuwa da ranta, ke ma ba kya son zaman nawa ko? Lallai inda ranka ka sha kallo. Yanzu ke Halima zaman wankan ne ba kya so a yi miki saboda ke mahaukaciya ce, kin manta gaba ɗaya jikinki faci ne? Sai fa da aka barka ki kamar wata takarda, aka maida aka ɗinke kamar wata ƙwarya, sai da aka yi miki ɗinki har guda bakwai. So kike a barki daga ke sai wannan kurman yaron a gida ya ƙarasa ɓararraka ki? Gaba ɗaya ki tashi daga aiki? Dan daga ganin sa fitinanne ne, ga ido fici-fici yawa na 'yan China. To wallahi kika sake aka bar ku sai dai wata ba ke ba. Dan likitoci ba za su iya ɗinke ki ba tun da wurin ɗanye ne sharaf. Kuma wani cikin zaki ƙara samu nan da wata shekarar in dawo suna tare da zaman wanka. Amma idan ina nan ko hannunki bai isa ya kama ba a radin Allah. Amma dai bari in yi shiru, ciki ba dan tuwo kaɗai aka yi shi ba." Ta faɗa tana tashi ta nufi kan firij ɗin falon ta shiga bubbuɗe ledojin da Imran ya kai asibiti. Kurma ma ya san daidai wallahi. Ashe siyayya yayo mana. Kun gafa, ta faɗa tana nuno musu hanta da kayan marmari da soyayyar doya da kwai cikin kwai, sai kuma maltina guda biyu masu sanyi. Ku ɗauka, ta faɗa lokacin da ta ɗauki hanta ta sanya a baki. Shine ta miƙa musu takardar, gaba ɗaya babu wanda ya karɓa. Kun huta wallahi, ni gaba ta kai ni gobarar titi. Tabbas idan na yi zaman wankan nan na koma malam ba zai shaida ni ba domin ɓulɓul zan yi. Tabɗejan. Ta sallaku har bakin ciki sai ya so kashe ta. Ta faɗa tana neman wuri ta zauna tana cin hantar, sai kuma maltina da ta ɗauko ta jiya gabanta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.